Alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina so in yi magana akan wani abubuwa da yake ta faruwa da siyasar Kano na NNPP, wanda suke cewa suna nan, wannan suna can. To, magana ɗaya ce, ba wani abu ne. Wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san ƙarfinsa a Arewa, kowa ya san yadda ya taimaki 'yan Arewa, yadda ya taimaki Kano, yadda duk inda ka taɓa ɗan Arewa ko ina yake a faɗin Najeriya zai je ya tare masa. Saboda haka a wannan lokacin ake ganin cewa Arewa tana son shi, tana ƙaunar shi. Abubuwan da ya na kai yara makaranta, abubuwan da ya na nuna dattako, da ya faɗa a zaɓe ya yadda ya faɗi, abubuwa da yake da shi na kirki a tarihinsa in ka ɗauko, shi ne wanda ya fara kawo single account treasury a Najeriya, shi ne wanda ya fara kawo KANGIS, da KANGIS aka fara kafin a Aegis a Abuja. Abubuwa na alherin nan da ya kawo ake ganin cewa to nan gaba zai iya zama wani abu. Shi yasa ake ta abubuwa, ake sa 'yan cikin gida, 'yan jam'iyya suke taɓa shi. To ina so in gaya musu cewa wallahi sun makara. Kwankwaso dashen Allah ne, Kwankwaso dashen Allah ne, Allah ne yake dasa abinsa kuma ba yadda za su iya da shi. Wallahi duk abubuwan da ake masa yana ƙara masoya ne, yana ƙara girma ne. Kuma jama'a ku sani, idan kuna cewa ya shiga mulkin Abba, Kano mulkin Kwankwaso suka gani. Abba ya tsaya, Kwankwaso ya tsayar da ɗan takara Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, mutane suka fito suka zaɓe shi. Saboda me? Saboda ana son irin mulkin da Kwankwaso ya yi. Saboda haka idan Kwankwaso yana sa mai baki a mulki, wani irin mulki ake magana? Mulkin dai da Kwankwason daidai shi ɗan Kano suke so. Kuma haka Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, balaraban gwamna, ba zai taɓa sauraron ku ba. Yana son Kwankwaso kuma ya riƙe Kwankwaso kuma yana son 'yan Kano, yana yi wa 'yan Kano aiki. Menene aka rage 'yan Kano da shi? Babu. Saboda haka gaba gaba dai, wallahi mahassada sai dai ku ji kunya. Wallahi, wallahi, wallahi babu gudu babu ja da baya. Kwankwasiya amana.